Kalaman wani sojan Najeriya ya sake tada ƙura a kafan sadarwa tun bayan kisan Sarkin Gobir. A inda yau aka tashi da bidiyon wannan soja yana bayanin yadda ake cin amanan tsaro a Najeriya. Ana ganin jawabin nasu ne cikin fushi da damuwa bisa yadda yake ganin bidiyoyin 'yan bindiga na yawo a kafar TikTok da Facebook suna yin al'amuransu cikin natsuwa da annashuwa kamar yadda sauran jama'a suke yi, kai ka ce ba 'yan ta'adda ba. Sojan ya bayyana cewa ba sojojin Najeriya ba ne suke da laifi, ya ce ko kaɗan kar a zarge su, wallahi su oda kawai suke jira. Ya bayyana cewa a karan kansu al'amuran na damun su ta yadda aka bar 'yan ta'adda suna al'amuran su kai tsaye ba tare da samun kwazaba ko tsangwama daga gwamnatin tarayya ko kuma gwamnatin jihohi ba. Sojan ya bayyana cewa inda a ce hukumomi za su ba su dama su shiga dajin Zamfara, sati ɗaya ya yi kaɗan za a kakkaɓe 'yan ta'addan. Amma ce sai dai al'amarin ya zama harkar neman kuɗi ne a hannun 'yan siyasa, shi sa aka bar su kara zube ba tare da an yi amfani da su an kawar da 'yan ta'addan da suka addabi mutane a yankin arewa ba. Sojan ya bayyana cewa ko shakka babu mutane su yi musu uzuri, domin kuwa su suna iya ƙoƙarin su, har yanzu suna cikin ƙarƙashin doka da oda ne. Idan da za a ba su dama da umarni za su fita su kakkaɓe 'yan ta'addan domin su ba komai ba ne. Ya bayyana cewa sojan Najeriya yana da fawa da iko da makamai a hannunsa da zai iya kawo ƙarshen wannan matsala, domin sun buga ma da Boko Haram bare wa'innan 'yan ƙananan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau dan ta'adda ne ke daga waya a jeji, yake TikTok, yake social media, yake daga bindiga a waya. Yana kama wanda ran yake so, yana kama wanda ran yake so, yana ƙyale wanda ran yake so, yana cewa ba shi kuɗi kaza, ba shi kuɗi kaza, kuma gwamnati take ba shi wannan kuɗin. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya, ku daina ganin laifin yaran sojojin Najeriya. Mu aiki muke da oda. Aiki muke da oda. Yau a ce manyan sojojin mu ce mu shiga jejin, a shiga jejin a ji a yaƙe su. Wallahi ɗan ta'adda ba komai ba ne, sati ɗaya yawa mun gama da su. Sojan Najeriya yana da training ɗin da ɗan ta'adda bai da. Sojan Najeriya yana da kayan aikin da ɗan ta'adda bai da. To Najeriya kawai kalle ta ne malam. Su manyan sun san me Najeriya take. Sun san me ke gudana a Najeriya. Ana tashin hankali a Najeriya sun fi samun kuɗi. Da a ce Najeriya ta zauna lafiya kalau, Najeriya ta zauna lafiya kalau, ba su samu kuɗin da suke samun ana tashin hankali ba. To shi ne yasa yau ɗan ta'adda shi ke ɗaga waya a cikin jeji yake TikTok malam, yake social media, yake cewa bayi kuɗi kaza ya kama wani, bayi kuɗi kaza ya kama wani, in ba a bashi ba zai kashe. Ya kai mishi kuɗi ya ƙyale, wani a kai mishi kuɗin ma ya kashe. To Najeriya kawai malam ka kalle ta ne, wallahi soja na da train ɗin da ɗan ta'adda ba komai ba ne a ƙasar nan. Me ya jejin Zamfara malam? Da har ɗan kidnapping zai zo a cikin jejin Zamfara yana social media, yana TikTok, yana abin da ran yake so. Yanzu ga Maiduguri nan, Maiduguri ta zama tarihi. Suwa suka kawo ƙarshen Maiduguri? Suwa suka kawo ƙarshen Maiduguri malam? Sojin Najeriya. Sojin Najeriya su suka kawo ƙarshen Maiduguri. Yanzu Boko Haram da kafa suke kawo kansu cikin garin Maiduguri suna ba sojoji suna cewa sun yi resign, sun yi ritaya, sun dunkufar da kansu a ƙasa. Su yanzu ba Boko Haram ba ne, sun dawo kamar sauran al'umma. To me Zamfara? Yanzu Zamfara take tashi. Komai ka ji an ce Zamfara. Komai ka ji an ce Zamfara, jejin Zamfara. Can lungu-lungun nan nasu. Yan ta'adda yana lungun yana abin da ran yake so. Akwai kwaltar da ba a wucewa sun kare ta. Suna kidnapping, suna sata, suna harbin da suke so su harbe. Sojin Najeriya suna kallo. To ba yanda suka iya ne. Ba sojin Najeriya suna kallo ba ne malam. Mu aiki muke da oda. Ba ka saka ɗauki kanka ka ce, ba ka saka ɗauki kanka ka ce za ka je kai faɗa da yan ta'adda ba. Ba ka isa ba, kai yaron soja ba ka isa ba, sai an baka oda. Yau manyan sojin mu su ce a fita a je jejin a yaƙi yan ta'addan, wallahi malam sati ɗaya yawa. Sojojin Najeriya ka kalle su kawai. Sojojin Najeriya suna zuwa wata ƙasa su yi yaƙi, su karɓa wata ƙasa ‘yanci, to me yasa ba su yi maganin ƙasarsu ba? Manyan sun san komai, sun san me ke gudana, sun san komai. In Najeriya ta zauna lafiya ƙalau ba za su samu kuɗi ba. In Najeriya tana cikin tashin hankali sun fi samun kuɗi. To yasa ba sa so a zauna lafiya ƙalau a Najeriya. Shi yasa ba sa so a zauna lafiya ƙalau a Najeriya. Sojan Najeriya jarumi ne. Sojan Najeriya yana train ɗin da zai shiga jeji ya maka watanni ba ɗaya ba biyu ba ba shida ba malam, ya maka shekara a jeji.
Akwai train ɗin da zai zauna a jikin shi, zai zama a cikin jejin nan. To ɗan ta'adda ba kuma ba ne a cikin jeji. Wai ɗan ta'adda shi na tara kwalta. Yanzu a Zamfara akwai hanyar da ba a wuciya da mota, suna nan kuma gwamnati ta san inda suke, amma ba za a ba yara ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba. Malam, ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba. Yau manyan sojojin mu su ce mana a higa jejin nan, a je a yan ta'addar duk inda suke, wallahi malam, sati biyu, sati 2 an gama da yan ta'addar Najeriya. To za a samu kwanciyar hankali. To ba a so a samu kwanciyar hankalin ne kisa ake wannan. Yau da ta'adda yake daga waya, yake TikTok, yake daga bindiga. Yanzu sun kai sarkin Gobir, sun kai sarkin Gobir. Kai kan kana ganin mutuwar wannan bawan Allah, ka san sa su aka yi, wallahi sa su aka yi. Mutuwar bawan Allah nan, wallahi sa su aka yi. Sarkin Gobir sun kai, sa su aka yi, wallahi malam. Amma sojin Najeriya kuma na uzuri, mu sai an samu yake yi, in ba samu ba ma yi, mu ma sai mu zama yan kallo kamar ku. Amma an ce min zami yau a ce sojin Najeriya a fita, wallahi ba wanda zai ce ba zai je ba. To in ba samu ba za mu yi ba, mu ma mu zama yan kallo. Eh, sai mu zama yan kallo, amma an ce a fita za a fita. Dan ta'adda ba komai ba ne a Najeriya, dan ta'adda ba komai ba ne. Sojojin Najeriya inda suna dan ta'adda ba komai ba ne.
Kuma kafin nan dama akwai wani bidiyo na Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami wanda ya yi shi a ranar Lahadi da ya gabata a masallacin Annur, ya bayyana cewa duk al'amarin da yake tafiya na ta'addanci, duk wani ɗan ta'adda idan da za a bi tsarin da ya tsara na batun maganan nin da ya kawo wa 'yan Najeriya, ya ce babu ɗan ta'addan da zai tsira, domin duk inda yake za a iya zuwa a kamo shi. Ya ce amma ya ba da shawarwari ba sau ɗaya ba sau biyu ba, a inda bidiyon nashi ya karaɗe kafafen sada zumunta. Wannan al'amari da Pantami ya bayyana ƙarara ya bayyana wa talakawan Najeriya cewa ba a da nufin kawo wa 'yan Najeriya sauƙi ko magance musu matsalar tsaro. Yau idan ana nufin magance matsalar tsaro, ba ta wuce wata ɗaya an kawo ƙarshen matsalolin. Fantamin da ya nuna alhininsa dangane da kisan sarkin Gobir da aka yi, ya bayyana cewa al'amari ne wanda ya kamata mutane su tashi tsaye a kuma dage da addu'o'i domin ganin an kawo ƙarshen wannan al'amari. Duk da ya kasantuwar cewa akwai wanda suke da nufin gyara a cikin gwamnatin, amma sai dai al'amura da ya shafi cin amana ya mamaye gwamnatoci da dama domin kawo ƙarshen al'amarin da ya daɗe yana damun mutane. Bari ba ku dama shi ma Fantamin ku saurari wannan ƙarin jawabi da ya dangane da tsaro.
Na sha faɗa bisa ga experience cewa in dai za a yi aiki da database na NIN da SIM registration, I still insist, babu wani barna da za a yi na tsaro da ba a san waye ba ko ba a san ina yake ba in ba a san shi wane ne ba. Na sha faɗa ba once ba, shekara 5 ina maimaita maganar nan. Kuma na sha rubuta takarda na tura wa jami'an tsaro, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, Allah ne shaida. Aikinmu duka da muka yi bai shafi tsaro ba, amma dai mun tabbatar da mun yi providing database. Database da muka yi don a taimaka tsaro, zuwa ran da muka kammala aiki muka tafi, na bar sama da mutum miliyan 100 a Najeriya da na musu rijista a database. Kuma mutum miliyan 61 ni na yi shi gaba ɗaya a cikin ƙasa da shekara 3. Kuma a shekara 13 mutum miliyan 39 na samu, amma sanda ne a cibin sama da mutum miliyan 61. Me duka manufar? Don a samar wa masu tsaro wani irin platform da za su yi aiki da shi wajen magance wannan. Ana sace sarkin Gobir ba da labari. Bidiyonsa ne na dawo gida yara ke nuna min, wallahi na ma gagara gani. Kawai na ga rigarsa da jini na gagara. Abinda na yi na farko shine da gaggawa na yi mutane biyu da na san suna harkar tsaro. Na ba su shawari cewa ina ga in an yi kaza da kaza da kaza, ba sai na bayyana ba. Saboda al'amari na security ba kawai na ke faɗa ba. Ina da yaƙinin ko ba a san suwa suka yi ba, to tabbas za a san ina ne location ɗinsu. In ku aka sani, to da ikon Allah za a iya zuwa a kama su, ko da ba san suwaye ba, kuma ko da da wayarsa suke aiki. Kuma wannan mun sha yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, a takai a rubuce na yi hana gaji. Allah ta'ala shine shaida. Abin da aka yi don Allah, Allah ɗin ya sani. Akan a samar da SIM and NIN registration, an yi barazana ga rayuwata, wallahi ba zai irgu ba. Wallahi akan kada a yi nace sai an yi. Ai a February 2020 akwai wanda har rediyon BBC shiga ya yi barazana wa raina. Ko na fasa ko in daina. Na fasa? Ba a fasa ba kuma an yi. Wannan harkar don a samar wa Najeriya, Allah ya sani.
Wallahi al'azim, hatta rayuwata na haƙura da ta a lokacin. Wallahi na haƙura. Don ina to hatsarin shine ga abinci an samar, masu cin abincin sun ƙi ci. Wannan yana damuna kullum a zuciyata, kuma ba yau abin ya fara ko jiya ko shekara ɗaya ba, ya faru shekaru da dama, kuma ina faɗa, Allah shi ne shaida. It's really really most unfortunate. Ina da yaƙinin har a yanzu in za a yi leveraging wannan database ɗin, waɗannan matsalolin, in dai masu laifi ne, ina da tabbacin kashi 97 cikin 100 ba za su sha ba, insha Allahu ta'ala. Muna ƙara aiki da dama, muna tunatarwa cewa a yi aiki da shi. Waɗanda kuma suke filin daga, 'yan sanda, sojoji da sauran jami'an tsaro, talakawa, talakawa, a yi ƙoƙari ya zama albashinsu da allowances na isa gare su. Yana da matuƙar muhimmanci. Kuma a kyautata aikai na tsaro ta inda zai zama duk wanda yake filin daga yana da tabbacin idan ya rasu iyalansa ba za su lalace ba. Yana da matuƙar muhimmanci, saboda in ba encouragement ga wanda suke field, za a ci gaba da samun matsala. Jami'an tsaro, muna addu'a Allah ta'ala ya taimake su, ya ba su nasarar magance waɗannan matsaloli na insecurity. Dukkan wata matsala, Allah ya ba su ikon magancewa. A cikinsu idan akwai gura gurbi da suke jin daɗin abin da ke faruwa ko da shi suke ƙoshi, to Allah ya shirye su.
To wannan al'amari za mu iya cewa zallan cin amana ne ya shiga cikinsa, ta yadda wasu suka mai da harkar tsaro ya zamanto harka ce ta neman kuɗi. Tun dai lokacin da Boko Haram ta bayyana ake ta amfani da kuɗaɗen makamai domin magance matsalar tsaro. Wasu suke sa hannu suke ɗebewa suke amfanin kansu da shi. Batun kuma al'amarin da ya shafi sojojin Najeriya, babu yadda za a ce 'yan ta'addan daji sun fi ƙarfin sojojin Najeriya sakamakon yadda aka ga taurin kai da turjiya irin ta Boko Haram, amma tare da haka sai da sojojin Najeriya suka yi galaba a kansu. Alamu dai na nuna sojojin Najeriya sun fara kaiwa bango, a inda ake tunanin cewa in al'amuran sun ci gaba da tafiya a haka, akwai lokacin da za a iya samun bore daga gare su. Domin ire-iren sojoji masu irin wannan tunanin irin na wannan sojan suna da yawa, shi kaɗai ne tashi ta bayyana ya bayyana kuma damuwarsa a fili ƙarara ba tare da ya ji tsoron kowa ba. Amma al'amuran ya wuce tunanin kowa da kowa, duk yadda kowa yake ganin sojojin Najeriya suke da iko da makamai. Ya san cewa babu wata ta'addanci da za ta tunkaro Najeriya face sai an samu sojojin Najeriya sun yi ruwa da tsaki wajen ƙoƙarin daƙile shi. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi cikin wannan al'amari, kuma ya tona asirin masu cin amana, kuma ya mana maganin su da gaggawa.